Wasu dokoki da aka kawo ƙasar nan aka ƙaƙaba mana, kuma dan renin hankali, wai kana musulmi sai a zo a saka a ce wai ka rantse da Ƙur'ani. Wannan dokar kuma wai duk abin da ke cikinta za ka yi mai, sannan kuma a ciki akwai abin da ya ci karo da dokar wa? Da dokar Allah. In dai musulman ƙasar nan da gaske suke, ba musulman banza ba ne ko musulmiya ko? Wallahi duk abin da ke cikin wannan kundin, wallahi ana iya taruwa a canza shi. Ba mutane ba ne suka rubuta shi? To babban mushkilar mu kan talakawan daga nan ƙasa, da abin da aka ce na addini ne, ka jira ka gani, mu muke fara faɗa da shi. Ba ka ganin an ce za a gyara wata ɓanna a gari da ake yi, su ake fara yaƙar ɓanna? Eh, mu ya ibadiyar ladina amanu, eh, mu ke fara faɗa da abu. Ka gani? To wannan yana daga cikin ababen da suke wa man ta'ammala tarika, duk mutumin da ya lura da tarihi, ra'a min zalika al'ajab, zai ga abun mamaki daga wannan. Fa in lam yatamakkanu min zalika, in ba su samu dama ba su yi wasa da hukuncin Allah, su jirkita shi, su canja shi, fa innahum yalja'una ila uslubin akhar, sai su kuma laɓe zuwa ga wani uslubi, wa huwa al-uslubu as-sabi'u, shine al-ifsadu fil ardi, ya banna a doron ƙasa. Allah ya kiyaye. Qala Allah ta'ala anil munafiqina, Allah ya faɗa dangane da munafikai, ya ce wa idza qila lahum, in ka ce masu la tufsidu fil ardi, kakku yi banna a bayan ƙasa mana, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, mu ai gyara muke. A wani mabannaci ne zai yadda cewa mabannaci yake? Fir'auna ma fa ƙarshe cewa yi zaruni aqtula Musa, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa, wal yad'u rabbahu, ya kira Allah da yake takama da shi, sai ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron kada Musa ya canja muku addini, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko ya kawo banna a doron ƙasa. Wai kaji, wai Fir'auna ne ke cewa annan Musa zai kawo banna fa. Wai yanzu Fir'auna ya koma ustaz Fir'auna fa. Wai wa'azi yake, wai annabi Musa ne zai kawo banna, wai shi gyara yake. Ta duk waɗannan maɓannatan haka suke, ba wanda zai yana ɓanna zai yadda cewa ɓanna yake, kowa zai ce maka gyara yake. Ka gani? Wa qala ta'ala fi ma arada hadisihi, Allah yana faɗa lokacin da yake gitto da zance anil yahudi, dangane da yahudu, sai ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo a doron ƙasa dan su yaɗa ɓanna. Kuma gashi nan waƙi ya tabbatar da haka, duk inda ake wata ɓanna a duniya. Eh, yanzu ba kwanan nan aka gama maganan rikicin auren jinsi ya taso ba? Eh, ai na ga yanzu kwanan nan South Africa abin da take fama da shi kenan, maganan LGBTQA ɗin nan sun zo, abu ya riga ya tabbata ya kan kama. Eh, mu dai muna roƙon Allah kada Allah ya nuna mana ranar da za a ce ya zama doka a ƙasan nan, namiji ya auri namiji, mace ta auruwa. A hakan ma ba a yi baya aka ƙare. Dala suwa yake yaɗa wannan fasadin a doron ƙasa? Sai ya zama tauye kuma ƙungiyoyi ne suna da kuɗi a duniya, ana sauraron su. Sai ka ga mutum wani ma a matsayin shugaba ne, amma zai fito ko a matar wani namiji, ko kuma ka gan shi ya zo da wani namiji, sai a ce shi ne mijin, ga matarsa. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa ɓanna a doron ƙasa. Eh, haka suke. Wa qala ta'ala fi wasfi fir'auna, Allah ya faɗa wajen wasafa fir'auna cewa innahu kana minal mufsidina, yana daga cikin mabannata, inji Allah. A wani gurin Allah ya ce wa innahu la'alim fil ardi wa innahu la minal musrifina. Wa qala subhanahu hakiyan, Allah ya faɗa yana mai hikaito qaula nabihi Salih alaihi salam yukhatibu qaumahu, yana magana da mutanensa cewa wala tuti'u, kada ku bi amral musrifina, al'amarin masu wuce gona da iri, alladhina yufsiduna fil ardi, wa'inda suke banna a dauran ƙasa, wala yuslihuna, ba gyara suke yi ba. Wal ayatu, ayoyi, fi hadal ma'ana kathiratun jiddan, tana da yawa. Wa qad ta'ammaltuha, na lura da ita in jimalan, fa zahara li minha ma yali, sai ya bayyana gare ni abin da zai biyo. Awwalan, farko, al munafiquna, cikin mabannata a doron ƙasa munafikai.
To su kuma munafikai sanda wahayi ma ke sauka ya aka kare, ballanta na yanzu. Eh, munafiki, eh, alintikas, wato lintikasu qulubihim, saboda kifewar zuciyarsu, wanti masu basairihim, da kuma rufewar basirarsu. Ya rauna, suna ganin anna ifsadahum fil ardi islahan, bannar da suke a doron ƙasa gyara ne ma. Wa annahum humul muslihuna haqqan, kuma su ne ma masu gyara da gaske. Eh, wal haqqu annahum humul mufsiduna, amma kuma gaskiya su ɗin su ne maɓannata. Shi yasa Allah ya kawo jimla ismiya, yace ala innahum humul mufsiduna, wallahi su ɗin ne su ne maɓannata. Duk wanda Allah ya ce maɓannaci ne, duk yadda za a taru a yi gyara a kanakanci, wallahi ba za ta gyara ba. Maɓannaci ne, maɓannaci ne, maɓannata ne, walakin la yash'urun. Kun ga ɓangare na farko munafikai ko wanda suke yada isadi a doron ƙasa. Thaniyan, na biyu su ne al-yahudu, yas'auna sa'ayan hasisan, suna wato tafiya kuma mai gaugawa, fi nashril fasadi fil ardi, wajen yada banna a doron ƙasa, bi kafatil wasa'ili, da dukkan hanya, almutahati, wacce ta suka samu dama, wal asalibul mumkina, da kuma usulubi wanda suke da iko a kan shi, bi gardi, da manufar tahtimul mujtama'atil umamiyya, da kuma manufar ruguza al'umma wato gabaki ɗayanta. Wannan yana daga cikin abin da suke yi. Gairar yahudiyya, al'ummar da ba yahudu ba, in dai duk za su ruguza kowace al'umma. Ku duba ku gani yadda Afirka nan suka hana mu zaman lafiya. Ba suna da hannu ba? Eh? Duk wannan bala'in da kake gani a banzu can kwanaki ba mun faɗa ba, Bankin Duniya da aka je aka ciwo bashi, ba yana daga cikin sharaɗin da ta sa ba sai an ƙara kuɗin man fetur? Wannan cewa sai an cire tallafin kaza, sai an cire tallafin kaza, dalla duk suwaye suke ƙaƙaba mana su ce sun sa wa shugabannin sharaɗi sai an cire wannan tallafin? Ba su ba ne? An cire wa gas tallafi, an cire wa kalanzir tallafi, an cire wa wutan NEPA tallafi, an cire wa mai lantarki tallafi, eh, an cire wa aikin hajjiwa tallafi. Eh, a to wannan malam ai dama wa ke magana? Eh, mutane ne dawa suna muku cuta ɗaya, sai suka ce ba su iya ba, sai suka zo, su da suka zo sai suka koma sai suna muku cuta guda 10. Eh, sai sa matasa ku ba a hankali, a ba a hankali, yawwa, a ba a hankali, yawwa. Eh, muna faɗa muku a ba a hankali. Wanda suka zo suka ce ala a baya an lalata ƙasar, ba su suka dinga ta tada ƙura ba? Da aka ɗauki ƙasar aka ba su, akwai fa wanda ya ce in aka bare kuka siya man fetur ya wuce ₦50 an cuce ku. A lokacin da kuke ganin duk duniyan nan ba na Allah sai shi. Ana ba da labari da ya zo a shekara 8 ɗin da ya kafin ya tafi, da ya ce in aka bar talaka ya ci gaba da siyan man fetur sama da ₦50 an cuce shi, shi nawa ya siya wa da mutane man fetur kafin ya tafi? Kuma ai shi ne ministan man, ko ba haka aka yi ba? Wancan lokacin ni na san wanda da ya ci zaɓe aka zo za a yi walima da buhun shinkafa 1.5, matar ta ce masa a ɗauki rabin a amfani da shi, ya ɗauki buhu kinkin kinkin kawai yana ganin ai arziki za a yi. Billahi lazi ta ce tun daga ran da ya fita da wannan buhun har yanzu buhu bai sake shiga gidan nan. Eh ta leƙo ta koma. Wallahi malam, tun daga ran da buhun nan ya fita, to buhu ba bai sake shiga gidan nan. Shekara wajen 10 yanzu. Yasa ku ba a hankali, a dai ba a hankali. Eh, wannan kurman karatu ne. Yawa, kukan kurciya jawabi ne. Yawa, mai hankali shi zai gane. To wannan fa ga wanda kuka kyautata wa zato, kuka ce yana da amana, kuka ce shi ne na Allah, kuka ce shi ne mutumin kirkin ƙarshe.
Ya zo aka samu wa'annan matsalolin, to kuma wanda ke ƙasa da shi wajen nagarta bai bayyana gare ku ba, ya za a yi? Eh, yaya za a yi wannan karatu? Eh, a to sai dai Allah ya kiyaye mu. Duk yadda ta zama, inda za mu iya buɗe littafi a ja karatu, to shi kenan. To malam sai ya ce wa min samma, daga nan ne al'imsaku, riƙo bi zimamil umuri, da linzamin al'amara sai ya zamanto a hannunsu yake. Wa min abrazi asalibihim, da cikin mabi bayyanan hanyar da suke bi fil ifsadi, wajen lalata ƙasa da yaɗa ɓanna, wa an jahiha, sannan mafi hanyar natija shine tashji'ut takashshuf wal uri, wato ƙarfafa duk abin da yake da alaƙa da yaɗa tsiraici, walin hilalil khulqi, da kuma wato fita daga duk wata ɗabi'a ta kirki. An fahimta ai? Wadda wace ila zalika, da kuma kiran mutane zuwa ga wannan, wata sirihi. Da Allah ku kalli mana yanda suke promoting ɗin harkan waƙe-waƙe da fina-finai. Eh, tsakaninku da Allah, yau yadda ake promoting ɗin harkan mawaƙa da 'yan fina-finai, ana promoting ɗin mahaddata ƙur'ani haka? Eh, yau idan da wani zai fito a social media ko wata ta zama fitsararriya mara kunya mara mutunci, to daga ƙarshe ana matsa mata sai a ce ai tana da 'yanci. Ba ka za a ce ba tana da me? 'Yanci. Kuma yanzu nan sai kaga ta fara samun gayyata ƙasashen Turai. To wannan abin sai kaga yana burge wasu kawai, kowa sai ya ga ai da ka zama fitsararre yanzu nan hanyoyin kuɗi za su buɗu, za a san ka a duniya, inda ba damar da ka je za ka iya me, za ka iya zuwa. Da haka ake. Eh, to shine sai malam yake cewa wal ishrafi alaihi, da kuma ainihin wato kaiwa zuwa ga wannan. Wa qissatu Yahudi Bani Qainuqa, qissa ta ba Yahudan Bani Qainuqa, tunda Annabi da ya zo garin Madina ya tarar da Yahudu guda uku ɓangaren su, akwai Banu Quraiza, Banu Qainuqa da Banu Nadir. Shahidun ala zalika, tana shaida akan wannan. Faqad rawa ashabu siyari, ma'abuta tarihi sun ruwaito kamar yadda ya zo cikin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham a mujalladi na 2 shafi na 48, da kuma Ibn al-Asir al-Kamil mujalladi na 2 shafi na 96, da Ibn Kasir a Bidaya wan Nihaya bugu na 5, Bayrut, Maktabatul Ma'arifi 1404, juz'i na 4 shafi na 403. An gane? Sai ike cewa sun ruwaito anna mar'atan muslima, wata mata musulma, qad qaddamat bida'atan laha, ta zo za ta siyar da wani abu. Kaga fa ba'athu bi suqin Bani Qainuqa, sai ta siyar da abin da ta zo sayarwa a kasuwar Bani Qainuqa. Falamma jalasat ila sani Yahudi, lokacin da ta zauna wajen wani bai Yahudi, ijtama'a alaiha nafarun min al-yahud, sai ga wasu jama'a Yahudawa sun zo sun zauna, yuriduna ha ala kashfi waje, suna so ta buɗe fuskarta, tunda fuskarta a rufe take. Fa abat, sai ta ki. Fa amada sani'u ila tarfi saubiha, sai shi wannan wanda inda ta zo sayar da kaya sai ya sa kafa sai ya taki gefen kayanta, min asfalihi, daga ƙasa. Kamar mace a ce tana zaune, ta bayanta a sa kafa a danne kayanta. Faƙa'adahu ila zahariya, kuma sai ya zauna ta bayanta bata sani ba. Falamma qamat, lokacin da ta miƙe za ta tashi, ba da auratuha, tana tashi sai kayan ya kwaɓe a jikinta, sai ta yi tsirara. Fadahiku biha, kawai sai suka kama mata dariya. Wannan fa matar ƙwaya ɗaya fa shine dalilin da ya jawo fa Annabi ya zo yaƙe su, saboda yin wannan ga mace musulma yana daga cikin nau'i na warware alƙawari. Ku duba fa ku ga cin a Madinar fa Annabi ba suka yi wannan fa. Shi yasa manzo Allah kafin ya bar duniya ya ce la ukhrijanna al-yahuda, wallahi sai na fitar da Yahuda daga Jaziratul Arab. To shine malam yake cewa hadhihi suratul bida'iyya ash-shadija, wannan ita ce sura ta farko wacce take tsantsa, allati hadathat, wacce ta faru fi zalika zaman, a wannan zamanin.
Qad tatawwarat, ta ci gaba ma a tatawwurul wasa'ir wal imkanati, tare da hanyoyi da kuma gwargwadon yadda suka samu dama. Kawai yaya za a yi duk wata mace wacce ba tasu ba ya zamanto kawai tsirara take tafiya a duniya? Ba haka ba ne? Eh, ana nuna musu cewa wannan shine wayewa, shine civilization, shine wa, shine ci gaba. Eh, wani ka zo kana faɗa mai Allah ya ce, annabi ya ce, yana ce maka ya je Bulgaria, ya je Czechoslovakia, eh, shi wai ya ji ya yawon duniya, ya waye, wai ku kun cika matsawa a addini. To shine bi akmaliha, sai zamanto a wasara bi imkanil yahud, sai zamanto da damar yahud wa ghairihim, da wasun su, minal mufsidina fil ardi, daga cikin masu yada banna a doron ƙasa, an yi haddimu mujtama'ati, su rusa jama'a gaba ɗaya, bi akmaliha, gaba ɗayan tafi zamanin ƙiyasiyin ƙasirin, a zamani na ƙiyasi wanda yake takaitacce, wa bi asalibin, da kuma uslubin da yake gayatin fil makari wal hada wal igira, wacce ta kai makura wajen makirci da yaudara da rudu. La yumkinu sumudu amamaha illa khalfa jidarin min al aqidati sal. Bai yiwa ka iya kare kanka daga wannan sai bayan ka raɓe akan aƙida wacce take tana da tsauri, ta tahattamu alaiha sihamal ifsadi, wacce za ta iya ruguza duk wani mashi na ɓanna, sannan murtaddatan ila nuhuri ashabiha, wacce za ta koma zuwa ga ƙirjin ma'abuta ita. Dole sai ka yi riko da abin da ya kamata ka yi riko da shi na kariya zuwa ga addini. In ba haka ba, mutanen nan da kake ganin su mutanen banza ne. To daga ciki al-ifsadu fil ardi. To kun ga ya kawo na ɗaya kenan ko? To zai kawo na biyu, shine al-ifsadu fil ardi la yakunu illa ba'da islahiha. To duk kuma lokacin da kaji an ce ɓata ƙasa, to ai ba a ɓata abu sai da dama idan abin gyararre ne ko? To shi Allah da zai shimfiɗa ƙasa lafiya lauyi shimfiɗa ta. Shi yasa na ce muku duk inda kuka duniya ta lalace, ta ƙi zaman lafiya, to da zalunci da jahilci shi ya hana ta zaman lafiya, ko kuwa? To wannan kenan. Malam Ali yana nuna cewa lokaci yayi, to kuma lokacin yayi, zan tsaya a nan, amma zan cike da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine, wato kowa ya sani ko wasu daga ciki sun sani halin da ake ciki yanzu. Gwamnatin tarayya a yadda ta faɗa, an gane, kuma akwai sauti da murya, wataƙila buƙata zai sa mu kunna muryar mutane su ji yau ɗin nan. Bari mu kunna muryar mutane su ji, sai kuma mu yi ta'aliki akan wannan. Ga abin da suke cewa.
Musamman rage raɗaɗin tashin farashin abinci. Sai dai gwamnatin Najeriya ta ce ta ba kowace jiha haɗi da Abuja tirelar shinkafa 20 domin raba mabukata da zimmar rage raɗaɗin tashin farashin abincin.
Ai ana ji ko?
Ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya tabbatar da haka bayan kammala taron majalisar zartarwa a jiya Litinin. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar ministan na watsa labarai Muhammad Idris, kowace mota tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 mai nauyin kilogiram 25, kuma tuni aka hannunta waɗannan kayan abincin ga gwamnonin jihohi.
Gwamnati ta yi la'akari da irin kunci da 'yan Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ciki, musamman harkan abinci.
Ana ji ai.
Shi yasa ne gwamnati ta ɗauki mataki na farko, kowace jiha an ba ta abinci, wato truck, wato trailer kenan, guda 20. Abin da ake so shine a samu yalwan abinci, wahalhalun da mutane suka shiga saboda rashin abinci ko kuma ƙarancin abinci ya kasance cewa an rage shi.
Minista Idris ya ce wannan ɗaya ne kawai daga cikin matakai masu yawa da gwamnatin ƙasar ta fito da su.
To kun ji abin da suka faɗa. An ce gwamnatin tarayya ta ba kowace jiha tirela guda 20 na mota wanda ke ɗauke da buhun shinkafa guda 1,200 mai nauyin kilogaram guda 25, rabin buhu, 25 kg. An gane? Kowace jiha tirela nawa? 20. A'a, To ai daga lokacin da ake cewa ana cikin matsala, wannan karan kakkumanta cewa a baya an babba da kuɗi, amma wannan karan ba kuɗin gwamnatin tarayya ta ɗauka ta bayar ba, shi tsuran abincin ta ɗauka ta bayar. Da a ce a cikin shekarar nan kowane wata ana ba kowace jiha tirela 20 ɗin, kuma da gaske abincin yana zuwa hannun mutane, dala za a rage ko ba za a rage? Za a rage. To abin da nake so in ce shine, wannan shinkafa da aka ce gwamnatin tarayya ta bayar tirela 20 kowace jiha don a raba, to dole sai an yi la'akari da mutane masu ƙaramin ƙarfi wanda ya kamata shinkafan nan ta je hannunsu. Saboda kakkumanta akwai wasu jihohin da har 'yan gudun hijira suna da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya sa za mu yi wannan, shi kansa ministan ya koka da maganar gwamnoni, don wani lokaci rijiya sai ta ba da ruwa, sai guga ta yi, sai guga ta hana. Saboda bayanin da nake so in muku, kun ga wannan abincin da aka ce an bayar, to in ba sa'a ba, in sun tashi za su raba abincin a jam'iyyance za su raba abincin. Anya kun gane? To duk gwamnan da ya raba abincin nan a jam'iyyance, wallahi ya zalunci mutane kuma azzalimi ne shi ma. Mun faɗa masa, mun ce lokacin da kuke neman ƙuri'a a zaɓe ku, lokacin ne kuke 'yan jam'iyya, amma daga sanda kuka ci zaɓe kuke kan shugabanci, ku ba 'yan jam'iyya ba ne, ku shugabanni ne. Da wanda ya zaɓe ku da wanda bai zaɓe ku ba, kowa Allah ya ɗaura masa haƙƙin sa a kanku, kuma sai ya tambaye ku akan wannan haƙƙin. Saboda ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a lura da su, akwai matakai na jam'iyya har mataki guda uku. Tunda wannan abin gwamnatin tarayya ta bayar ko, daga ina zai fara? Daga jiha. Matakai na jam'iyya a jiha ɗaya kenan, sannan akwai ƙananan hukumomi, sannan akwai gunduma wanda su ne akwatuna na rumfarwa, na rumfar ainihin wato zaɓe. Idan an tashi, in ba sa'a ba, kwamitin rumfa na ƙaramar mulki ko kwamishi na rumfa zai sa za ka ga daga lokacin da kuka ji an ce za a raba abincin nan a jam'iyyance, to billahi lazi ba kowa ke da alaƙa da shi ba sai ɗan jam'iyyar da take mulki a jihar, shi kaɗai yake da alaƙa da wannan. Idan an zo za a raba wannan abincin, za ka ga cewa ciyaman na rumfa tun daga wannan matakin ya ɗiba, sakatare ya ɗiba, wanda ke biye da wa sakatare ya ɗiba, ragowar waɗanda suke da alaƙa da rumfar sai su ɗiba. Duk wani wanda bai da alaƙa da jam'iyya irin wannan, to abin fa da aka kawo na abinci ba shi da alaƙa da wa da shi. Wannan fa shine tsarin da yake tafiya in an ce abinci a jam'iyyance za a ainihin wato raba shi. Don haka kana iya ganin in an ce za a fara daga mataki na jiha, wani kwamishina ne, amma wallahi wannan abincin da aka kawo aka ce a raba mutane, shi zai ɗiba ya kai gidan shi ya ajiye ana ci. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? Kwamishina ne. Ko kun san cewa ko da azumin nan gwamnati ta ba da abinci kuma tana ba 'yan siyasan nan a raba, amma riƙe abincin ake ba a ba mutane? Ana yi ko ba yi? Ana yi. Da aka yi zamanto wato yadda suke faɗa, yanzu ba gwamnatin tarayya ta ce ta ba da tirela 20 ba? To yadda suke faɗa, idan dai da gaske malamai iyayen al'umma ne, to a nemi shawaran malamai, ga gwamnati ta kawo abinci, wannan abincin yaya za a yi isa zuwa ga mutane? Ba ku rabe kayan.